Hello?
Hai muka ce mu ne 'yan kidnapping.
Inna lillahi wa inna
Inna ilaihi raji'un.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
My love, na ji daɗin auren nan fa da ke fa.
Allah.
Wallahi talla, my love, kin ganni kin ƙara gyara ni, sai wani fresh nake yi a gona.
Alo.
Hello?
Hai muka ce mu ne 'yan kidnapping.
Inna lillahi wa inna
Inna ilaihi raji'un.
A radon Allah mun ɗauke ƙaninki.
Kun ɗauke ƙanina?
Ubanki muka she.
Kin ji wai me yake faɗa? Wai an sace autan mu?
Inna lillahi wa inna
Kai shi ne kake tarare da mu kake gaya wata?
Ya haƙuri, ba terere nake da ku ba, matata ce nake gayawa.
A radon Allah ko mai labulan ce. A kawo kuɗi ko yau ko yanzu.
To shikenan, yanzu ku yi haƙuri, kuna ina?
Muna nan lungun kaci uwaka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ba komai, ba damuwa. Zan kawo kuɗi ba yanzu, zan aiko a kawo.
Kai shiga ma'aikaci.
To shikenan. To yanzu kin san me za yi? Bara ne sauri na je na kai musu kuɗin nan.
A'a, gaskiya ba zan barka ka je gurin ba. In ka je kai ma ai sa kama ka.
Kuma fa haka ne, sai ai bawan ba ƙanin. Kin ga an yi bi babu kenan. To yanzu bara in kirawo Saminu mai gadi sai in aike shi. Hello, salamu alaikum. Kana ina, kana ina? Kai maza maza ka zo babban layi ka same ni, Saminu. Akwai matsala. Ina jiran ka, dan Allah i sauri. Gashi nan zuwa, bara ya zo.
Okay.
Alhaji, ina gajiya?
Ƙanina, autana wanda muka fi ji da shi, an sace min shi, wa'yan da ya sun ƙwace shi.
Kurbursa a tilaisal makabuli kullu zungun, yanzu sai da aka sace yaron nan.
Yanzu so nake in aike ka dan Allah gurin su ka kai musu kuɗi.
Alhaji, lamarin nan ku akwai ƙauna anya?
Akwai ƙauna mana, eh, in ban aike ka ba wasan aika? Kai kadai na isa da shi, kuma kai yaro na ne, kaga ya zama dole in aike ka.
Ai tsoro nake in je wai a haɗa da ni. Alhaji, na ce me zai hana, tun da Lagos yana nan ya da sun yi passing out. Ka san shi ma soja ne, me zai hana a same shi a mai magana, sai kaga an sa Allah ya sa an karɓo yaron nan.
Kin ji wani shashanci da yake faɗa mun fa? Wai magana yake ta hukuma. Mutanen nan sun yi kashedi sosai akan kada na sanarwa da hukuma, kai kuma kana ƙoƙarin sanarwa da hukuma. Kaga ba za a yi wannan shashancin da ni ba. Kuma wannan ƙanina ne, in shi ne kaɗai nake da shi kuma nake jin daɗi. Dan me zan bari a halaka min shi? Mu je gida yanzu ɗau kuɗin sai a bashi ko?
Allah ƙara lafiya.
Kwana biyu baka ɗan leƙowa a gaisa, Sami.
To ai baka nan, yanzu ma labarin dawowar ka naji, nace to bari in zo in same ka, daman da wani batu a baki na. To saboda haka magana ce take tafa da ni. Kanin alhajin mu ne aka yi kidnapping ɗin shi.
Wai S Kamal?
To shine da aka yi kidnapping ɗin kanin nashi, sai aka ce to aje a kai kuɗi. Shine na ce me zai hana a zo a same ka, amma ya ce wai ba a san hukuma ta sani. Na ce to irin wannan abun ai dole hukuma ta sani, tunda su ne masu aikin, aikin nasu ne.
Da ina ma kallon wani haka haka, amma kuma yau abin da kai gaskiya ka burge ni.
Har kuɗi aka bayar, ka gansu. Wannan dala Amurka ce, ni ban san guda nawa ba ce, an dai bani an ce in je in kai.
Bai kamata a ce mutanen nan suna cikin gari suna kidnapping ɗin 'yan uwanmu da abokananmu, ana ƙyale su a ce kar a faɗa hukuma ba. Hakan ganganci ne, kuskure ne.
Gaskiya ne, babba ma ba ƙarami.
Yanzu abin da zai faru, gaskiya na ji daɗin wannan abin da kai, kuma duba da yanayin cewar sojojinmu da 'yan sanda da 'yan civil defense ɗinmu da duk wani force suna bakin ƙoƙarin su ɓangaren aikinsu. Mutane su suke sa ana ganin ba ma aiki, amma na ji daɗin wannan faɗan da kai. Insha Allah rabbi za a karɓi yaron cikin ƙoshin lafiya, kuma dukiyar ku za ta da cikin ƙoshin lafiya. Yanzu abin da zai faru, zan so in je in ga location ɗin. Idan da halin zan iya aikin ni kaɗai zan yi, idan sai na kira abokanan aiki, zan je in ga location ɗin, sannan za mu je mu karɓo dukiyar da kuma ɗan. Yanzu abin da zai faru, ka je ka kai kuɗin. Wannan lambar da kake da ita tunda na san ka da ita kake aiki.
Ita ce dai ina arzikin ma yake. Allah sarki, Allah saka da alkhairi.
Amin summa.
O gale bas, o gale bas.
Aiki ne.
Allah ƙara igiya.
Ba to shi kenan, insha Allah rabbi zan kira ka sai in bi location ɗin naka, zan biyo ka sai in ga gurin.
To Allah ƙara
Allah ubangiji ya kiyaye gaba. Sami a kula dan Allah. Na gode, Sami.
Gale Allah ya saka bani kuɗi.
Allah. Wai yanzu tsakani ga Allah, al'ummarmu suna cikin wannan halin, amma wai nauyin baki ya gagare su faɗa sojojinmu ko 'yan sandansu. Insha Allah na ɗau alwashi kuma na ɗau alƙawarin zan karɓo dukiyar da kuma ɗan.
Ai ke ce mai fararen kaya ko? Yar banza, a radon Allah mun ganki kika shigo da ma'aikaci ya kishi ubanki. Shigo, shigo aka ce. Shagiya mai kama da aljana. Ka shigo aka ce. A. Kutun kwaki aka ce, ki shigo aka ce. A radon Allah ma'aikaci ya zo za mu ci ubanki. Kin ga mu nan bamu da mutunci, bamu da kuɗi. Yasa muke kidnapping.
Ina yaron?
Bari mu fasa miki kai da ban. Wannan ki sai fiye wata kin ji yana bayan kan yana nan kangon.
Ina?
Ki wuce aka ubanki aka ce. Yawwa, alhamdulillah, banza ta faɗi ƙasarsa. In ba ka yin haka ne ba za ka samu kuɗi ba. Wata ran ba za mu yi ba. Rayuwa, rayuwa, eh eh, rayuwa. Lailai lai laganin ƙauna are rere ban kwana makashin bi.
Kauna arerere. Kai.
Da fatan dai isiya ku ka bari. Isiya ku zan ci ubanka. A radon Allah mu munafiki ne, a radon mu mahaukaci ne, kaji.
Mahaukaci ko?
A radon mahaukaci ne ban lafiya.
Shi yasa har kuke kidnapping, har kai kaɗai ka isa kai kidnapping ɗin ɗan adam.
A radon Allah A radon ba.
Kawo kuɗin. Kawo kuɗin.
A radon wasan fim muke yi.
Kawo.
Kai, a radon Allah wannan.
Za ga rigima. Allah sai na kai ka bokabu, sai ka ci ubanka.
Ofisa, ofisa.
Saminu.
Wallahi Wallahi muka gaisa da kai gaba ɗaya sai in ji gaba ɗaya na tsira.
Ka ga yadda abu ya ko?
Allah kuwa.
Ta baka da matsala ba ku masa. Da al'umma suna yunkurin faɗa wa ma'aikata kamar yadda kai da ka taimaka.
A'a, lafiya na ganka tare da jami'i ko na irin shashasha ne? Kana so ka sa ni asarar ƙanina wanda na fi ji da shi?
Ka kwantar da hankalinka, komai ya ƙare. Ganin ka an karɓo shi, yanzu haka yana asibiti.
Alhamdulillah.
Madam.
Kaɗan daga aikin ma'aikata, kuma ga kuɗinka.
Yanzu kuɗi na ko sisi ba a taɓa ba?
Karka wani damu, wannan aiki ne na hukumar mu kuma ya zama mana dole kare lafiyar ku da dukiyoyinku. Ba komai.
Gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki. Ya zama dole na ƙara jinjinawa aikin jami'an tsaro, musamman jami'an tsaro na nan Najeriya. Yanzu ofisa, abin da za a yi, ga wannan.
A'a, Uga Kamal. Wannan kuɗi ka riƙe, wannan kuɗi ka riƙe shi zai amfani gurin lafiyar ƙaninka da ke kwance a gadon asibiti da kuma kare martaba gidanka. Ni wannan kuɗi ba na yi aiki don ka biya ni ba ne, na yi ne domin ƙasata da kuma kakin da ke jikina na hukumar mu. Don haka ni ina godiya. Saminu, ni zan gudu.
Ta. Ogale boss.
To, ya Kamal, Allah ya kiyaye gaba. Sannan ko da Allah kuna ba wa 'yan uwa da abokan arziki shawara, idan irin haka ta faru, ku sanar da jami'an tsaro ko kuma ku kai ƙara police station. Na gode, Saminu. Dan kidnapping ɗin nan mun kama sa. Yanzu haka muna ƙoƙarin mu tura shi hukumar 'yan sanda domin su suke da alhakin solving din case ɗin. Insha Allah rabbi, shi kuma ɗanka ku gaggawa zuwa asibiti ku same shi domin mun mika shi can. Ina godiya, Saminu. Allah ba da sa'a.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.